لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Wisal Hausa TV a wannan shiri namu na Dausayin Sunna. Kamar yadda muka sha faɗa, wannan shiri ne da yake mana warwarar jigo akan abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda za mu yi riko da ita, sannan kuma mu biya haƙoƙin da suka wajaba a kanmu dangane da ita. Sannan kuma yakan gwada mana tarihinta tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda sahabbai suka yi ƙoƙari wurin ɗauko ɗawainiyarta don su isar da ita ga waɗanda suke bayansu, sannan ga tabi'ai har zuwa ga waɗanda suka wallafa sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafai. Da haka muke gayyatan malamai masu ido akan wannan fage don su zo su yi mana bayani akan abin da ya shafi wani abu daga cikin fagagen sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau ma dai insha Allahu muna tare da bakonmu na wannan fili, Malam Magaji Fadl Zarewa, kamar yadda ya kasance a tare da mu a shirye-shiryenmu na baya. Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, kai da masu kallon mu na mana barka da wannan lokaci.
To malam, sannu. Kamar yadda muka sha faɗa dai, kamar yadda kuka sani a baya cewa malam yana karatun shi ne a jami'ar Musulunci a garin Madina, yana digirinsa na uku, sannan kuma kamar yadda muka sani a tsangaya ta hadisi. Kaga wannan shi yake gwada mana cewa lallai malam zai mana bayani akan abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A karatunmu na baya, idan masu kallonmu da masu sauraronmu za su iya tunawa cewa muna kan haƙoƙi da suka rataya a kanmu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam na wajibi mu yi imani da su. Daga cikin haƙoƙin, malam ya taɓo mana wasu ababe guda biyu. Na farko shine yin imani da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi zuwa ga mutane cikakken isarwa. Na biyu kuma yin imani da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya katangaice shi daga wasu abubuwa da za su iya kawo tasgaro ko kuma tawaya akan abin da ya shafi saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. A insha Allahu matashiyar karatunmu a yau shine ainihin wajibcin san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine matashiyar karatunmu a yau insha Allahu. A malam, kamar yadda muka ce matashiyar karatunmu shine san Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wajibcin haka. Yaya zai zanto haƙiƙanin san Annabi sallallahu alaihi wasallam, malam, masalan?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Bayan haka, a karo na biyu, Malam Usman da duk waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ka faɗa, ba mu gushe ba muna bayani dangane da wato haƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suka rataya akan al'umma, duk a ƙoƙarinmu na fito da matsayin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Sallallahu alaihi. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da kamar yadda ka faɗa yau, ko in ce abin da ka nema shine mun zo gangabar bayani kan haƙƙin ƙauna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da shi akan al'umma, kuma yaya Wannan haƙƙi yake kamar yadda ka ambata ko ka tambaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To, ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asali ce, ginshiƙi ne, rukuni ne mai ƙarfi mai kuma girman gaske daga cikin tuwasu na addinin musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Addinin mutum zai iya samun tangarɗa a lokacin da ya zama zuciyarsa ta tsaraita daga barin ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam sosai.
So saboda haka ƙaunar Annabi Muhammad imani ce.
Na'am.
Idan har ƙaunar sahabbansa kansa zai zanto kamar yadda malamanmu na Ahlus sunna wal jama'a suke faɗa, as-salafu salih suna cewa hubbu sahabati iman wa bughdhuhum nifaq.
Na'am.
Ƙaunar sahabbai imani ne, ƙinsu kuma munafunci ne. To ina kuma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
So Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙaunarsa tushe ne daga cikin tuwasun addinin musuluncin mutum, wannan idan mutum ya rasa shi ya rasa addinin musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya kiyashe mu.
Yawwa, in mutum ya rasa shi ya rasa addinin musulunci. Shi yasa kamar yadda za mu ji wannan ƙaunar ta ginu ne akan sai ka ƙaunaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama da yadda kake ƙaunar kowa, sama da yadda kake ƙaunar komai a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Yawwa, duk da cewa ƙaunar da za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muƙayyada ce da abin da manzon Allah ya faɗa cewa anzilun nasa manazilahum, sannan kuma a'tu kulli dhi haqqin haqqahu.
Sallallahu alaihi wasallam. To. Haqqahu.
Annabi Muhammad ya shirya da mu akan wannan.
Na'am.
Mai haƙƙi, kowanne mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Wanda ya fi kowa girman haƙƙi shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Za a bashi haƙƙinsa a matsayinsa na maƙagi, a matsayinsa na mahalicci, a matsayinsa na majibincin al'amuran bayi, wanda ilaihi turja'ul amru kulluhu aw ilaihi yurja'ul amru kulluhu.
Na'am. Kulluhu. Na'am.
Duk wani al'amari, duk wata halitta, duk wani waye kanshi ake koma. Shine as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad.
Sosai.
Tunda ko bayi ba su da kamarsa, to Allah ya fi kowa girman haƙƙi a gurin bayi.
Walam yakun lahu kufuwan. Na'am.
So saboda haka ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala ita ce sama da ƙaunar sai ka mutum, wato sai ya gina ta sama da komai.
Na'am.
To kuma ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da aka shigo cikin, wato aka bar wannan darajar aka shigo, to haka ita ma take da wannan matsayi ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To ita za ta ɗara kowace.
Yawwa, saboda haka tana ɗaya daga cikin, kamar yadda malamai suka ce, min a'zamil wajibat.
To.
Ƙaunar manzon Allah tana ɗaya daga cikin wajibai mafiya girma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin wannan ƙaunar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil haƙiƙa mahabba ce lillah,
Sosai.
tana nuna ƙaunar bawa ne ga Allah.
Lallai.
Yayin da mutum yake ƙaunar Allah, to luzuman zai ƙaunaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sosai, sosai, sosai.
Shi yasa suka ce hiya hubbun lillah wa fillah.
Na'am.
Ƙauna ce dan Allah, kuma ƙauna ce ta abin da Allah yake ƙauna.
Na'am.
Allah yana ƙaunar Annabi Muhammad, mu kuma luzuman muna ƙaunar Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ko wajibinmu ne mu ƙaunaci abin da Allah yake ƙauna, tunda Allah yana ƙaunar masoyinsa, badaɗinsa, ɗan lelansa, annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
To ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ce daga cikin manyan wajibai masu girma wato ga al'umma, ƙwarai da gaske.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi malam.
Yawwa, wannan shine abin nan ɗin a takaicen kace matsayinta. To asali ce daga cikin asalin addini, wajibi ne mai girma a cikin wajibai da idan mutum ya rasa shi a cikin addini to ya samu tangarɗa a cikin abin da ya shafi imaninsa.
To lallai Allah ya kiyashe mu daga samun tangarɗa.
Amin ya rabbal alamin.
Malam, daga nan na samu wata nukta da ya ainihin za mu iya tambaya akan ta cewa malam, ita san Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma shi san Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene misali sakamako ko kuma me yake gadarwa da shi wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene ƙarshen abin da yake samu yani daga wannan sau da yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To shi idan aka ce ƙauna, kamar yadda muka sani ba ta'arifin ƙauna za mu da kashe-kashenta ba, amma shi yasa aka ce ƙaunar Allah ita ce me?
Na'am.
Ita ce mafi sama.
Ce a sama.
Domin wannan ƙaunar ita ce ta gadan mana da me?
Wannan ƙaunar da muke wa Allah ita ce ta gadon mana da bautarsa.
Sosai.
An muke iya risinawa, abin da ya ce mu yi mu yi, abin da ya ce mu bari mu bari, abin da yake so mu so shi, abin da ya hana mu mu hannu, abin da baya so mu nisance shi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Sosai. Mm. Mm. Mm.
To wannan ƙaunar babu wanda Allah ya halatta ma ita. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal.
Wala nabiyyun mursal. Na'am.
Babu wani mala'ika da Allah ya ce a ƙaunace shi ƙaunar da za ta kai a bauta masa. Babu wani manzo duk girman darajarsa da Allah ya ce a ƙaunace shi ƙaunar da za ta kai a bauta masa.
Mm. A bauta masa lallai.
Amma annabawa Allah ya wajabta mana ƙaunarsu, ya sanya ƙaunarsu ta zanto tushe ne daga cikin tuwasun addini.
Na'am. Mm.
Saboda me? Tana da alaƙa, wannan ƙaunar ita ce za ta jalin zamunmu ya kai mu zuwa ga yi masa me?
Mm.
Ga yi masa biyayya, ga yi masa ɗa'a, gaskata shi da duk wani abu wanda ya dangance shi.
Mm. Na'am. To.
A taƙaice abin da ƙaunar annabawa take ja, bima fiha ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayinmu na al'ummarsa, shine tana tabbatar da haƙiƙanin ɗa'a da biyayya ne ga manzon Allah.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Lallai.
Yayin da mutum yake ƙaunar manzon Allah, to komai zai masa sauƙi, da abin da manzon Allah ya ce ya yi zai ga da sauƙi, ba wani abu ba ne ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Wurin aiwatarwa zai yi. Sosai.
Yawwa, fa huwa muyassarun lidhalik li'annahu khuliqa min ajli dhalik.
Mm. Mm, mm. Bal zahiri ma malam, ko a rayuwar mu ta yau da kullum, idan mutum yana son wani, to yana masa sauƙin bin umarnin duk abin da ya ce ai.
Sosai ko yanzu kamar mata da miji, kamar mata da miji, menene ya sa mace ko da babanta ya fi baban mijinta kuɗi, ko kuma babanta sarki ne, ko babanta wani abu, tana da wata ɗaukaka a duniya wanda ake ganin cewa misali ba sa'a bace ba, amma yayin da ta shigo ƙarƙashin ismarsa ta aure, take ƙarƙashin igiyarsa ta aure, zai iya ce mata yi kaza ta yi, zai iya ce mata bar kaza ta bari.
Sosai. Mm. Mm. Mm, mm. Sosai. Mm.
Menene ya sa?
Ƙaunan dan ce da take tsakanin sosai.
Ƙauna ce. Idan da a titi kawai ya haɗu da ita babu wannan ƙaunar, ya ce ke zo ki ɗauko min wancan fiya wotan, sai ta sa a kama shi a ɗaure shi ɗaurin rai da rai, ko ba haka ba ne ba?
Allah ya kiyaye. Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
To amma saboda yanzu ta shigo tana ƙaunarsa, wannan ƙaunar ta tankwara ta, ta karya wani abun nan ɗinta, ta sa idan ya ce ta yi za ta yi.
Mm. Sosai. Za ta yi. Sosai.
To wannan shine dalilin da ya sa ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta zama wajibi a matsayinsa na manzo, domin idan ba a samar da ita ba to za a samu tangarɗa wajen aiwatar da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo shi da shi.
Mm. Mm. Yayuwa. Wurin aiwatar da dukkan wasu ibadu ma. Sosai.
Wannan ba a manta ba mun faɗi cewa dalilin turo shi don ya zo ya bayanin hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da wato halitta, ita ce bauta.
'Yan adam. Sosai. Sosai.
Yawwa, so wannan shine kamar da ka tambaya a taƙaice, shine wato muqtada abin da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take kaiwa zuwa wato gare shi.
Mm. Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Lallai to lallai malam, wannan kaga yana ƙara fito mana a fili cewa shi son Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa mutum ya samu sauƙi wurin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, yana sa mutum mumtaz.
Domin ba zai ji kamar a zuciyar shi yana takurawa kanshi yana yi na dole ba ne.
Yawwa, ba za ka taɓa ji ba. Yanzu misali za mu bani misali, yanzu misali yanzu da ka tsaye da gemu, kana jin gemun nan ya takura ma?
Mm. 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 Babu.
To wallahi ƙaunar manzon Allah ce.
Sosai.
Yanzu yadda kake barin wandonka iya idan sawunka baya zarcewa ka ja shi kamar namijin tantabara, kana ji yana akwai wata takura?
Allah ya sauka. Babu.
To ka gani, to duk ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, wannan misali naka, wato namijin tattabara, sai na kalle shi na ga eh lalle mai jan wandon shi ƙasa lalle yayi kama da namijin tattabara.
Ka gani, da za ka gani namijin tantabara har da wani gashi da yake tafiya yana biya biya yana jan shi a ƙasa ko?
Allah ya sauka. Sosai, gashi yake da shi har ƙasa. To Allah ya sauka.
Eh, to haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya kiyaye. Mm. To Allah ya saka da alkhairi malam.
Ta amin ya rabbal alamin.
To malam, ka san yawanci duka irin waɗannan abubuwa idan aka ambato su, musamman abubuwan da suka shafi addini, mai sauraro zai buƙaci ya ji mecece madogara na dalili dangane da abin da duk aka ambata kuma ake cewa wajibi ne kowa ya ɗauke shi ya yi amfani da shi.
Haka ne.
Ko akwai wasu dalilai da za su iya ƙarfafa mana cewa lallai son Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne akan dukkan wani musulmi?
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske Malam Usman, dalilai lokacin da muke da shi ma ba zai iya wadatan mu ba don kawo waɗannan dalilai ɗin.
Mm. To.
Sai dai a yi nuni a bisa abin da zai ishi mutumin da yake tunatarwa za a yi masa, ko kuma sanar da mutumin da yake bai sani ba, ko an karar da mutumin da ya gafala.
Mm. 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 Sosai. Mm, sosai.
Amma dalilai kan ba za su ƙidanyu ba waɗanda suke nuni akan cewa ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imani ce, ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajibi ce.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Misali yanzu ɗauki faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratu Tauba aya ta 24, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum ko wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin.
Mm. Na'am. Mm. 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 Wa ikhwanakum. Mm. Wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah. Lalle. Mm.
Allah madaukakin sarki yake cewa qul, kai Annabi Muhammad ka ce da su, in kana aba'ukum, idan har ya zama iyayenku da suka tsuguna suka haife ku, in kana aba'ukum wa abna'ukum, ko 'ya'yanku da kuka tsuguna kuka haifa, wa ikhwanukum, ko kuma 'yan uwanku, sawa'un na li'abbai ko li'ummai, kawai dai 'yan uwanku, an gani ko, wa azwajukum, ko matayenku, wa ashiratukum, ko sauran danginku gaba ɗaya.
Mm. To. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Kokol. Na'am. Jayyid. Mm. Mm. Na'am. Lallai.
Wa aka rage a nan cikin?
Babu kowa, duk an shiga.
Yawa, ko dai mutum ya zama uba ko ɗa ko ɗan uwa ko mata ko miji ko waye, in ba saura ba to ashira ne.
Duk dai an riga an haɗu gaba ɗaya. Mm.
Allah ya ce wa ashiratukum, kagan ajiye waɗannan.
Mm.
Sai Allah ya zawo abu na gaba, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara.
To. Minan nisa'i wal banina wal qanatir. Sosai.
Sai Allah ya ce wa amwalun iqtaraftumuha, ko kuma wasu dukiyoyi waɗanda kuka tsururuta ta hanyar kasuwanci ko ma da taya ne kuka je ku samu su, wa tijaratun, ko kuma wata kasuwanci, takhshawna kasadaha, da kuke tsoron durƙushewarta.
Iqtaraftumuha. Lallai. Mm. Na'am. To.
Idan ya zama na waɗannan abubuwan da aka ambato ɗin nan, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, su ne suka fi soyuwa a zukatanku sama da Allah da manzansa.
Mm. Mm.
Allah ya ce fatarabbasu, to ku jiraci ku sakamakon abin da zai zo ya same ku.
Tabɗi, kaga ko Allah ya buga misali ne da wasu ababe da kaman an gina ɗan adam ne a san wa'annan ababuwan.
Akan san su, ai shine zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayatid dunya.
Mm. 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 Sosai. So wal an'ami wal harth. Na'am. Haka dai.
Yawwa, so saboda haka Allah ya ce ku jira abin da zai zo ya same ku in dai kuka fifita waɗannan akan Annabi Muhammad, kan san Allah da san manzansa, to ku jira.
Mm. Akan san Allah da manzansa. Mm. Mm. Mm.
Sai Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin.
Mm.
Kuma ku sani tabbas Allah baya datar da mutanen da suke masu khuruji ne, sun fita daga cikin da'arsa, sun fita daga cikin biyayya a gare shi, sun zama fasikai bijirarru.
Mm. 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 To. Mm. Kenan wannan malam yana nuna mana fifita son ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan akan son Allah da manzansa kamar fita ne daga ainihin koyarwar Allah subhanahu.
Fita ne daga abin da Allah maɗaukin sarki ya nema a gurinmu.
To Allah ya kiyashe mu.
Shi yasa Qadi Iyad, Allah maɗaukin sarki ya ji kansa, a nan gurin yana da wata magana da ya faɗa a cikin Ashifa, yake cewa fakafa bi hadha hadda.
Mm. Amin. Na'am. Mm. To.
Yace wannan ayar da abubuwan da Allah ya ambata a cikinta ya ishe mu al'umman manzon Allah ya zama mana zaburarwa, wa dilalatan, ya zama mana dalili, wa hujjatan, ya zama mana wata hujja, ala ilzami mahabbatihi, a bisa lazumta mana da wajabta mana ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa wujubi fardiha, da kuma wajabcin cewa ƙaunar manzon Allah dole ce, wa izami khatariha, da kuma girman lamarinta, wastihqaqihi laha, da kuma cancantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga wannan wato ƙaunar da Allah ya nema.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. To. Mm. To. Sallallahu alaihi wasallam. Lallai. Mm. To. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sai ce me yasa? Sai ce idh qarra'a Allahu man kana maluhu wa ahluhu wa waladuhu ahabba ilayhi min Allah wa rasuli.
To.
Ice domin ko Allah ya kwankwashi, ya ja kunnan mutumin da ya fifita ƙaunar ɗansa ko ya fifita ƙaunar mahaifinsa, iyayensa, ko matansa, ko dukiyarsa, ko wani abu nashi na duniya akan Allah ko ƙaunar Allah da ƙaunar Annabi Muhammad.
Mm. Mm. Iyayensa ko matansa. Eh. Mm. Mm.
Ya ce kunne Allah ya ja.
To.
Da ya ja, ya ce tawa'adahum bi qawlihi, sannan ya musu gargaɗi, ya faɗi wata magana, wa'ad ne, alkawari ne na mara daɗi Allah ya faɗa cewa fatarabbasu, idan haka ta faru da ku, ku jira abin da zai same ku.
Mm. Mm. Eh. Allah ya kiyashe mu.
Sannan malam ya ce thumma fassaqahum, sannan Allah ya mai da su fasikai saboda mai fifita ƙaunar wani abu nasu akan ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To. Saboda wannan abin da suka aikata na duniya akan Allah da sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce bi tamamil aya, Tunda ya ce inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin wa a'lamahum annahum mimman dhalla wa lam yahdihi Allah.
Qawmul fasiqin, lallai.
Sannan Allah ya nuna musu cewa duk mutumin da haka ta faru da shi, ya ji cewa ya fi son baban shi akan annabi, ya ji cewa ya fi son babarsa akan annabi, ya ji cewa ya fi son ɗansa akan annabi, ya ji cewa ya fi son kakansa akan annabi, ko wani boss ɗinsa ya ji cewa ya fi son shi akan annabi, ko kuma wata dukiyar shi a wani guri da yake ina ganin ita ce rayuwarsa, ya ji cewa ko za a zazzagi annabi, a ci mutuncin annabi, shi ba abin da ya dame shi in dai wannan dukiyar tana nan.
Na'am. To. Eh, lalle. Sosai. Shi dai in dai dukiyarsa tana nan, to Allah ya kiyashe mu.
Manzon Allah, Imam Qadi Iyad yake cewa to ya sani fasiki ne, kuma wallahi ya jira abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari a kan shi zai same shi a duniya da lahira. Sa'annan kuma ya sani yana cikin tantagaryar batattu waɗanda Allah bai shiryar da su ba.
Allah ya sauka. Allah ya sauka. Allah ya sauka.
To kaga wannan aya ɗaya kenan cikin wato ayoyi waɗanda suka zo suna nuni akan me? Wajabcin son annabi, ba ma wai wajabcin son annabin ba.
Son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa muka farko kaga ai muka ce asali ne daga cikin tuwasu na addini, tushe ne.
Sosai, sosai. Tushe ne daga cikin tushe.
Yawa, to idan dai Allah zai kira mutum fasiki, zai kira mutum cewa ɓatacce ne, kaga kenan me?
A to lalle kaga yana warware wannan, duk wanda bai ɗauki wannan abu ba yana nuna akwai tangarɗa a cikin musuluncinsa.
Yawwa, akwai tangarɗa a cikin musuluncinsa.
Allah ya kiyashe mu.
Wata aya ta gaba, Malam Usman, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, suratul Ahzab ko?
Na'am. Aula bil mu'minina min Na'am.
Annabi shine yafi cancanta ga mummunai sama da kawukansu.
To.
Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato shi ne ya fi cancanta a gurin mu mummunai wa'inda muka yi imani da shi sama da kanmu.
To. Na'am.
Ma'anar hakan shine manzo Allah sallallahu alaihi matsayinsa ya kai mu ba da rayuwarmu, mu ba da duk wani abu da muke tare da shi akan mu fanshe shi.
To. To, sa shi dai shine a gaba a koyaushe.
Shi ne a gaba.
To.
Shi sa ka duba sahabban Annabi Muhammad, su da ike malamai ne, ba jahilai ba ne, suna fahimtar Ƙur'ani, suna fahimtar komai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka ji taken manzon Allah a gurinsu shine mai fidaka abi wa ummi.
Abi wa ummi, sosai.
Ba wai kanka ba. Ai dama ni yanzu idan na ga babata za ta halaka sai na ƙarfi na ya ƙare, ko idan na ga babana zai halaka sai na ƙarfi na ya ƙare.
Sosai ma kuwa. Sosai.
Ƴaƴa ku dama wannan ba a magana. To amma shine ake faɗan to su waɗancan ɗin da zan iya ba da rayuwa ta don su, su ma manzon Allah na ɗauke su na ba da su fansa a gare ka.
Idan aka ba da fansan wa'ancan, za a ba da. To, ai lallai, lallai,
To kusan kamar wannan shine fassarar mai annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim.
lallai.
Wani hadisi da Imam Bukhari, Allah madaukin sarki ya ji kansa, ya rawaito, wani hadisi Abi Huraira, ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ma min mu'minin, wallahi babu wani mumini, illa wa ana aulan nasi bihi, ya ce face sai ni ɗin nan ni ne na fi cancanta mutane da shi, na fi kowa cancanta da shi, na fi 'ya'yansa cancantarsa, na fi matarsa cancantarsa, na fi iyayensa cancantarsa.
Amin. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To.
To ko tun da manzo Allah yake da wannan matsayin, to kaga kenan ƙaunarsa ta sha gaban mai ƙaunar waɗancan, kamar yadda malamai suka faɗa, suka ce wannan dalili ne akan cewa wato dole ne mutum ya sau manzon Allah sama da yadda yake ƙaunar sauran mutane gaba ɗaya, kamar yadda za mu ji.
Ta sha gaban kowace ƙauna sosai. Sosai, sosai.
Ya ce fi duniya wal akhirah, kuma haka manzon Allah ya ce illa wa ana aulan nasi bihi fi duniya wal akhirah, ni ne nafi kowa cancanta da shi sama a duniya da lahira.
Sosai. Na'am.
Sai manzon Allah ya ce iqra'u in shi'tum,
Masha Allah. To.
in kun so, in kuna da ja, in kuma ba ku fahimta ba ne, in ƙarin bayani kuke nema akan wannan maganar da na faɗa, to ba ni nawa kaina ba, ku karanta faɗin Allah ta'ala annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Allah sarki. Lallai.
Yace ku karanta wannan ayar. To sai manzo Allah ya rufe da wata lafta, sai ya ce dan haka duk mutumin da ya mutu ya bar dukiya a bawa 'ya'yansa da sauran magadansa, amma idan ya bar wani abu wanda ake bin sa bashi, a zo ni zan biya, tunda dai ni na fi kowa cancantarsa, to ni ya kamata ni kuma a ce na ɗauki wannan.
To. Allah sarki. Allah sarki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So saboda haka kaga ita ma wannan aya mai take nuna maka? Ba wai tana magana yanzu gaba ɗaya ma abin da nake so mu fahimta, mun sauka daga kan maganar wato Ƙaunar manzon Allah.
Lallai tana gwada mana girman.
Muna maganar matsayin ƙaunar manzon Allah ne ya kamata ta zama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai. Ta zanto ita ce a can sama, babu wani wanda yake ko kafaɗa da kafaɗa da ita.
Yawwa, to yawwa, to kaga wa'annan ayoyi kenan.
Na'am.
Kuma akwai haka, akwai hadisai wa'inda su ma sun zo sun yi bayanai masu ɗimbin yawa akan matsayin ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu da kuma yadda ya kamata a ce wato ta yi ta kasance a cikin zukatan mummunai.
To. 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 To malam, ban sani ba ko lokacin zai bamu dama ka karanto mana da hadisan gaba ɗayansu ko kuma ainihin lokacin ba zai bamu dama ba. Ta yiwu dai kila mu iya jin koda guda ɗaya ne haka dai kafin mu je hutun rabin lokaci.
Gaskiya ne.
Na'am.
To daga cikin hadisan, Malam Usman, akwai hadisin da Imamul Bukhari, Allah maɗaukin sarki ya yarda da shi, ya ji kansa, ya rawaito daga Abdullahi bin Hisham.
Na'am.
Yake cewa Abdullahi bin Hisham yake cewa mun kasance tare da manzon Allah, kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wa huwa akhidhun bi yadi Umara.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Yace wata rana muna tare da manzon Allah, yana riƙe da hannun Umar ibn al-Khattab, haka ya kawo nassin dan ka ɗauka ma wani Umar ɗin ne.
Na'am. To.
Yana riƙe da hannun Umar ɗan Khattab.
Na'am.
Yace sai Sayyidina Umar ya kada baki ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wallahi na rantse da Allah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, ya ce illa min nafsi.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Yace wallahi manzon Allah, a duniyan nan babu mutumin da nake ƙauna sama da kai in dai ba kaina ba.
To. Wato dai ya ɗan fifita kanshi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, kaga wannan ita ce fahimtar shi.
To. Eh, lalle.
Saboda duk mutumin da bai san wani abu na nusus ba, ai zai iya jin cewa misali asali shine ka ƙaunaci kanka.
Sosai zai ji ya kai ƙololuwa a nashi tunanin.
Yawwa, asali shine ka ƙaunaci kanka, ko ba haka ba?
Sosai, sosai, sosai.
To Sayyidina Umar sai yake ganin cewa ai ya rufe ƙofa, tunda dai ya nuna cewa ya fi ƙaunar manzon Allah akan Al-Khattab babansa, ko ya fi ƙaunar manzon Allah sallama akan mahaifiyarsa, ya fi ƙaunar manzon Allah akan Abdullahi dan Umar, ya fi ƙaunar manzon Allah akan Abubakar abokanansa manya, amma dai kansa dai kan to da saura.
Lallai. Sosai. Sosai.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta al'ana ya Umar.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah sarki.
Ya ce Umar, da sauran tafiya.
To.
Ya ce hatta akuna ahabba ilaika min nafsik.
To.
Imaninka na wajibi ba zai cika ba sai na fi zama ni ne na fi zama maso, na fi zama ka fi ƙaunata a cikin zuciyarka sama da kanka.
Fiye da ran shi ma.
Da yake Sayyidina Umar cikin wato mai su imanin ne a gabansu, take ba a je ko ina ba sai ya ce, ya Rasulallah, wallahi yanzu da ka faɗi wannan maganar, tabbas na fi ƙaunarka sama da komai har akan kaina ɗin.
Sosai. Sami'na wa ata'na. Allah sarki.
Sai manzo Allah ya ce to yanzu kan Umar, imaninka ya yi level, ya cika.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yanzu kan imaninka ya cika.
Masha Allah.
So kaga a nan gurin me za ka ɗauka cikin wannan hadisi?
A lalle wannan yana gwada mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya fi cancanta a so shi fiye da ainihin kai ma. Mutum zai iya ba da kanshi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Za ka iya ba da rayuwarka nusratan li rasulillah.
Na'am. Sosai.
Za ka iya ba da rayuwarka yayin da ka ji mai an taɓo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka gani ko?
To malam, Allah ya saka da alkhairi, duk da na katse ka. Insha Allah in muka dawo hutun rabin lokaci malam zaka ɗora mana akai.
Eh.
Jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, sai a kasance tare da mu insha Allah har mu dawo malam ya ɗora akan inda ya tsaya.